A gaban lauyansa Maitre ko Barista Musa Kulubali ne aka saurari hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Yunƙurin farko na jandarman da suka je su kaɗai a ranar da ta gabata ya ci tura. Mohamed Bazoum ya buƙaci kasancewar lauyansa tare da shi. A cewar majiyoyin na kusa da iyalansa, an shafe kusan sa'o'i 5 ana sauraron shugaba Mohamed Bazoum, wanda majiyar ta ce ya kare kansa da kyau yayin fuskantar tambayoyin daga masu bincike. Ranar Juma'a 14 ga watan Yuni ne Kotun Ƙolin ƙasar ta bayyana matakin ɗage kariyar da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da aka hamɓarar a ranar 26 ga watan Yulin 2023. Ƙungiyar lauyoyin ƙasa da ƙasa na hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum nan take sun yi tar da abin da suka kira shigowar son zuciya da kuma kawo ƙarshen 'yancin kai na shari'a a Nijar. Lauyoyin Mohamed Bazoum ba su sami damar ganawa ko tattaunawa da shi ba. Haka kuma ba a bayyana dalilan rashin yin hakan kin ba gaban kotun ƙolin ƙasar. Abin da ya sa masu kare shugaba Mohamed Bazoum cewa da lauyoyinsa suka fice daga ɗakin kotun ƙolin na ƙasa. Wasu ta kware rigar kariyar da yake da ita, ta yanke shawarar gurfanar da shi a gaban kuliya bisa laifin cin amanar ƙasa da bayar da gudunmawa ga sha'anin ta'addanci. Tsawon watanni 13 kenan ake tsare da shugaba Mohamed Bazoum da uwar gidansa Hadiza a wani ɓangare na fadar shugaban ƙasar da ke cikin sansanin masu gadin shugaban ƙasa na Janar Tchiani. Ƙungiyoyi da ƙasashen duniya sun sha kiraye-kiraye ga sojojin da ke mulkin ƙasar ta Nijar da su sake su. Ta hakan ne kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko sai da yawo da tarayyar Turai suka buƙaci su ma a sake su ba tare da wani sharaɗi ba. Ƙungiyoyin 'yan tawayen Tubawa waɗanda suka yi garkuwa da wani kantoman mulkin soja tare da fasa bututun man da ke kai ɗanyen mai na Nijar zuwa tashar ruwan Same da ke ƙasar Benin, su ma suna neman a sake su. Sai dai shugaban mulkin sojin ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya aiki da wata tawaga ta shugabannin ƙabilar Tubawan domin dawo da matasan al'ummar yankin kan teburin tattaunawa. Sai dai wannan haƙa ta kasa cimma ruwa.